Ina zuwa. Salamu alaikum.
Nawa ka iya zaɓe. A'a, zaɓe ya yi. Ye. Sannan a kuma kan kujera zanna tashi. Tashi a ni na ce ki zauna kan kujera. Tashi maza kuma kan kujera ka zauna. A'a, kayan zaɓe. Wannan yarinya ta yi, Allah sa alheri.
Shi sa da ma na ce zan kawo miki ita ta gaishe ki.
Allah sa a yi da ranmu. Ya mamanki, a ƙannanki?
Lafiya lau, mama.
Allah sa alheri.
Amin, amin.
Na ce wa Binta ta kawo ruwa, kaga alban yarinyar nan har yanzu ban ji motsin ta ba. Ke Fati? Waya aka ina ruwan zan ce ki kawo? To kawo masu dai su sha.
Haka shi wannan shege shiri.
Wallahi. Ta ce
Yari?
Yaya? Yanzu ka rasa wacce zaka kawo mana a matsayin matar aure sai wannan tantiriyar 'yar iska? 'Yar dandi wacce bata san mutuncin 'ya mace ba?
Me haka? Ba ki da hankali ne? Kin taɓa ganin ta ne? A ina kika santa da zaki jefe ta da waɗannan munanan kalaman? Ba na san irin wannan, na gaya miki.
Karuwa ce.
Wallahi wallahi sai Ni za ka raina mu waya?
Ke ka kira ina mun hankali. Na rantse da girman zatin
Kai ka raina mun waya? Wallahi.
Ni kika shage?
An shake ka.
Ni ke shage?
Ka ɗau mataki.
Ke? Zan maganin ki fa. In ban maganin.
Dan ban fasa ma kai ba, Allah ya tsine mu.
Ni?
Wallahi sai ka ba. Wallahi wallahi sai ka bani.
Ni za ki fasa kai? Ni za ki fasa kai?
Wallahi sai ka bani.
To billahi lazi na fi ƙarfin ki.
Ba ni.
Kai, kin ga wani ikon Allah can. Duk wata budurwa can tana faɗa da wani saurayi akan titi har da cin kwalarsa. Amma gaskiya wannan yarinya ba ta da kunya wallahi.
Ai wannan kaɗan kika gani. Ke ma dan baki santa ba ne shi yasa. Ai wannan yarinyar tuni ta daɗe kwashe kayanta gaban ma'aiki.
A'a, ba ta da iyaye ne?
Kin taɓa ganin wanda baya da iyaye? Tana da su mana. Ai in kin ji ana faɗin Na'ima Reza, ita ce wannan.
Wannan ɗin?
Wallahi ma kuwa, ke ma dan baki fita ne shi yasa baki santa ba. Ai duk rukunin nan ba wanda bai san yarinyar nan ba. Wallahi.
To billahi lazi na fi ƙarfin ki. In ke yar titi ce, yar kwalta ce, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ni tantirin ɗan iska ne da ke gani na.
To zan nuna maka halin titina yau wallahi.
Na rantse da girman Kani ɗaya.
Wallahi ba zan sake ka ba.
Kani ɗaya.
Idan na sake ka, Allah ya tsine min. Wallahi wallahi ba zan sake ka ba wallahi. Allah, ba ni! Ba ni dalla! Ba ni!
An ya baki.
Ba ni!
Billahi lazi la ilaha illa.
Wannan sunanta Na'ima Reza, babu wanda bai san da a garin nan.
Na tuna yanayin da na tsinci kaina baya, na ji daɗi. Hakan ya sa ina fito in ta yin taku irin na faɗi. Ina hakan ka zo ka ce mun kai za ka saka ni na yi nishaɗi. Sai gashi silar farin ciki.
Ai haƙuri ya kamata ki.
Tsinci rai a gona.
Ki haƙuri mana.
Ai na sani. Ai na sani. Wallahi na sani. Iyayenka ba za su taɓa bari.
Yarda da ni, bana nufin kuntata miki ko cikin mafarki. Kawai mu lazamci addu'a, al'amuran nan mu samu sauƙi. Ina ce in yi magana haka baya nufin na ɗau mataki. Akan ki na sha gwagwarmaya, kar ki zan mai rai na gaskiya na. Na yi maganin bakin cikin ranki zai saka rayuwa a ƙona. Ba so aka sai ya zo bana so ki samu farin ciki gidana.
Me kuma? Eh? Hello? To. Naji. Yawa. Me yasa kika ji kika karata wurin Hajiya?
Haba yaya. Ya ba zan kai karanka ba gun Hajiya. Naga kana son ka illatar da rayuwarka akan mace. To bar ka ji in gaya maka. In dai mace ce, a ranar da ka rasa wata, a ranar za a sake haifan wata. Jiya da dare baka ci abinci ba. Da safe na kai ma breakfast baka ci ba. Still yanzu ga abinci cikin ɗaki na aje ma a dining table baka ci ba. Eh, ya ba zan gaya wa Hajiya ba? Ai dole kaga in gaya mata.
Baki san menene soyayya ba. Shi sa duk ki faɗin waɗannan maganganu. Da kin san menene soyayya, ba za ki faɗe su ba. Amma ina roƙon Allah ya haɗa ki da wanda kike mugun so, kuma ai sa'a Hajiya ba ta so. Za ki san me nake ji a lokacin da aka hana ki wanda yake so. Kin gane?
Ka san gidan nan yana da ɗimbin tarihi kuma yana da tarihi babba. Saboda haka abin da zan ga maka, baka isa ka gurɓata ba mu tarihin gida ba. Ba zai yiwu ba, bai yiwu ba.
To Hajiya, duk wannan maganar da ake ta juyawa, an tabbatar da halinta haka yake?
Haba yaya, ya kake wasa da hankalin Umma ne bayan ka san gaskiyar lamari?
Gaskiya ne. Abinda Fati ta faɗa haka ne. Amma wallahi tallahi ta canja halinta.
Ta canza mi? To baka aurenta.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
In yi haƙuri? In yi haƙuri da mi? Tashi ka bani wuri. Ca ne ka tashi ko?
A duk na ji ƙorafe-ƙorafenka, kuma in har na fahimci abin da kake nufi, so da kake yi mata magana ko?
Haka ne kawo. Kuma sannan wannan abin da zan yi taimakon addini ne. Saboda bai kamata a ce mutum yana aikata wani laifi ba kuma ya tuba, sannan kuma a kasa taimaka masa akan tabbatar wannan tuban ba. Ni na san Na'ima, kuma na san halinta, na san kuma wace ce zan aura. To shi sa nake so kawo, don Allah a taimaka a yi mata magana akan wannan magana.
Haka ne, duk maganganun da kake faɗa gaskiya ne. To amma Ya kamata ka san cewar ita ma mahaifiyar taka tana da tata gaskiyar. Kuma ko babu komai ita take da haƙƙi ta tsaya ta jajirce ta tabbatar da cewar rayuwarka bata taɓarɓare ba. Dole ne a kanta ta sa ido kada ka zama wanda za ka jawo danginmu magana. To amma tunda har ka zo kai magana na ji kai daga ɓangaren ka, zan ƙoƙari zan same ta. Ita ma sai in ji mangan da za mu yi da ita, in ya so sai in san abin da zan gaya mata. Amma dai ina sa ran in Allah so yarda za mu samu nasara, za ta amince da abin da zan je mata da shi. In ya so daga baya sai in kira ka a waya, sai ka zo, sai in gaya maka yadda muka yi.
To kawu, na gode, Allah saka da alheri. Na gode kawu, na gode, Allah
saka. Ka je ka gaida ita.
Na yi maganin bakin cikin ranki zai saka rayuwa a ƙona. Ba so aka sai ya zo bana so ki samu farin ciki gidana. Kullum haka dai kake faɗa min, amma lamarin yana ta baya.
Na gaya miki ki yi haƙuri. Insha Allah wannan abin za a daidaita.
Eh to ai dama iyaye na kar su ga na jima ne ban dawo ba. Su yi zaton akwai wata matsala tunda ka ga musu zan kai har yanzu ban dawo ba.
A'a, na gaya miki cewa na samu ganin mahaifiyata, na gaya masa. Kuma ya ce zai taimaka min sosai. Sannan tana bala'in jin maganarsa. Gani? To saboda haka kar ki gaggawa dan Allah. Ki dan ƙara ɗaga ƙafa, ki dan ƙara yin haƙuri. Mu ga abin da Allah zai yi.
To shikenan, Allah ya sa shi ya fi zama alkhairi.
To yanzu bari in raka taka miki ne ko?
Na'imatu ban ga matsala ba sai sanda na zaɓi in yi aure. Irin haka na tuna mini rayuwar da na tsinci matsayina.
Lamarin ya yi kyau sosai wallahi.
Wallahi tallahi. Abubakar, in baccin kai ka zo. Wallahi tallahi da ban taɓa bari yaron nan ya aure ta.
Haka ne. To alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske da har kika ga girmana da darajata irin wacce ke gani ta ɗan uwana, Allah kuma ya yafe masa. Amma Hajiya, abin da nake so ki la'akari da shi, ni ba zuwa ne don in tarsasa ki ko in miki dole ba. Wato dukkanin al'amari da ke gani abu ne daga Allah. Kuma ko farkon zuwan musulunci, ai mafiya yawan wasu daga ciki wanda suka shiga addinin na musulunci suna kan laifi, amma daga ranar da mutum ya karɓi kalma ta shahada, Allah ma baya kallon wannan laifin, an yafe mutum. To baranta namu. Saboda haka Hajiya, yarinyar nan al'amari ne wanda ita in cewa aka yi ta zaɓa ba za ta zaɓa kanta irin wannan abubuwa ba, kuma daga baya Allah ya shirye ta. To abu tuna baya, dan muna kyamar su Hajiya, ba fa za su taɓa shiryuwa ba. Kuma shi ɗa da kike gani za ka haife shi, amma fa ɗa na kowa ne. Daga lokacin da ka bari ɗan wani lalace, to baka san abin da zai haifo wa naka ɗan ba. Wannan shine.
Allah ya ba da sa, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa a yi da ranmu. Ina motar taka?
Ga ta can, a yadda ta wajen ta madan na ɗauko na to da ita yau. Madalla.
Ba matsala Abubakar, shikenan.
To da Allah ki yi haƙuri.
To ba matsala.
Allah ya ƙara lafiya. Kuma Hajiya, an kwana biyu ya kamata mu samu ki tafi.
Ita ɗin banza, ita ɗin wuhi, ta isa wace ce ma ita? Wa ya tsaya mata, wa gare ta nan garin? Gidan wanki ne, dole ki je ki abin da ke ga dama, abin da ke so. Duk garin nan ba wanda ya isa hana ki. Ki bari Allah ya kai mu gobe mu je gidan. Ita ɗin me? Tsintattan mage? Tsintacciyar mage? Haba.
Wallahi mama, kar ki so ki ga wulakancin da ta mun da na je gidan. Amma wallahi tallahi yayi ba zai gane yayi mistake ba sai nan zuwa gaba. Sai lokacin da Na'ima za ta haifi 'ya'ya a cikin gari a dinga ce ga 'ya'yan Na'ima Reza can. A nan lokacin zai gane cewa wallahi yayi babban mistake.
Dan Allah bar tana ma wannan bakin ciki. In Allah da ma ni kafin lokacin ma na mutu. Ni na mutu. To ina amfanin ga 'ya'yan Na'ima Reza ba kaira ba dalili. Ha ba ina amfani. Ba gaira ba dalili saboda me? Ai wannan bakin ciki yana damuna. Shi yasa nake addu'a Allah ya sa kafin lokacin na mutu a huta. Saboda haka abin da nake so da ke, ki bani Allah ya kai mu gobe mu je gida.
Na ji shegen da ya ɗaure mata gindi. Kuma in nan gidan uwarta ne ko gidan ubanta sai in ji. Ki bari Allah ya kai mu gobe da safe.
Na'ima, lafiya kike kuka? Me kuma ya faru?
Salim, yaushe 'yan uwanka za su daina gaba da ni? Yaushe 'yan uwanka za su daina wulaƙanta ni? Yaushe 'yan uwanka za su daina cin zarafina? Tun ina ji a waya, ina ji a gari, hatta kai sun zo gidana sun mu wulaƙanci.
Kinga, tsaya. Da Allah abin da nake so da ki shine ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri da wannan abin da ya faru.
Ka daina bani haƙuri. Ka daina bani haƙuri. Tunda har yanzu baka tambaye me ya faru ba.
To ai in tambaye ki abin da ya faru ma ɓata lokaci ne. Kin riga kin gaya mutum a baya. Kuma sannan na san babu yanda za in zo in same ki kina kuka. Lafiya lau na baki. Abin da nake so da ke shine wannan haƙurin da zaki yi shine zai tabbatar musu da cewa lalle kin cancanci ki zama mata a wurina.
Ki yarda da ni, bana nufin kuntata miki ko cikin mafarki. Kawai
Saboda dama saɓanin haka da suke gani cewa ke baki isa ki zama mata a wurina ba. Kuma ni ina son ki. To tunda ni na aure ki na kawo ki cikin gidan nan, babu abin da zai hana in baki haƙuri, kuma ba zan gajiya da baki haƙuri ba. Ki yi haƙuri.
To shi kenan mijina. Wallahi na haƙura, ba zan sake cewa komai ba. Ko dan kai. Ina son ka. Ko dan kai wallahi ba zan ƙara maganan nan ba.
To alhamdulillah na ji daɗi. Dan da a ce baki haƙura ba, to ni kaina da ban san inda sa kaina ba gaskiya. Dan ba na son wani ɓacin ranki wallahi a rayuwata ba na son shi. Kin gani? Yanzu dama abin da na zo miki da shi.
Na'imatu ban ga matsala ba sai sanda na zaɓi in yi aure. Irin haka na tuna mini rayuwar da na tsinci matsayina. Na'ima ganin bakin cikin ranki zai saka rayuwa a gona. Ba so aka sai ya zo bana so ki samu farin ciki gidana. Na tuna yanayin da na tsinci kaina baya na ji daɗi. Hakan ya sa ina fito in ta yin taku irin na faɗi. Ina hakan ka zo ka ce mun kai za ka saka ni na yi nishaɗi. Sai gashi silar farin ciki sannadin ka na tsinci rai a gona. Ki ɗan wannan a kaddara babu wanda ba za ta makawa ba. In kin saka hakaran ki to zuciyar ki ba ta yi damuwa ba. A san rai ki farin ciki dan ba za ya hana ki murmushi ba. Kuma ki sani yana wucewa, Na'ima fahimci ƙoƙarina. Na'imatu ban ga matsala ba sai sanda na zaɓi in yi aure. Irin haka na tuna mini rayuwar da na tsinci matsayina.
Ki yarda da ni, bana nufin kuntata miki ko cikin mafarki. Kawai mu lazumci addu'a, al'amuran nan mu samu sauƙi. Ina ce in